Ba saboda ya baka wani abu ba. Kana kuma yabon mutum saboda ya yi ma alheri, wannan kuma ya zama godiya. To duka gaba ɗaya ba wanda ya cancance su yadda ya kamata sai Allah Maɗaukakin Sarki. Lokacin da musulmi zai ce alhamdulillahi rabbil alamin, yana koyi ne, yana bin umarni ne na Allah yadda ya koya masa. To idan kuna so ku gode mini, to ba ku da ikon ku gode mini, saboda ba za ku iya ku kidaya ni'imomina ba, ba za ku san su duka ba. In kuna so ku yaba mini, ba za ku iya ku yaba mini da yadda ya kamata ba, tunda sunaye na duka ba duka kun san su ba, sifofina ba duka kun san su ba, kamalolina ba duka kun san su ba. Saboda haka zan koya muku yadda za ku yi, ku ce alhamdulillahi rabbil alamin. To a nan alhamdulillahi rabbil alamin, Allah Ubangiji ya koya mana mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yanda za mu yaba masa, yanda za mu yaba masa, yanda za mu gode masa. Wannan ya nuna mana babu wani abu a cikin addinin musulunci wanda mutum zai kirkira da kansa. Duk wani abu na musulunci koyo ne daga Allah, koyo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma ababayen koyi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ababayen bi ga Allah Ubangiji kan abin da ya gaya wa manzonsa ya isar mana. Saboda haka alhamdulillahi rabbil alamin ɗin nan koyawa ce ta Allah, wato Allah ne ya koya mana yadda za mu yaba masa, yabo wanda zai gama dukkan fuskokin kamalolinsa. Yanda kuma ya koya mana yadda za mu gode masa, godiya wadda za ta rufe dukkan, wato za ta shafi dukkan ni'imominsa. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ala jami'i kamalatihi, walhamdulillahi rabbil alamin ala jami'i ni'amihi, kaga ka sauke haƙƙin da yake kanka. Ubangiji yana ce mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku kidaya wato ni'imomin Allah da suke kanku, ba za ku iya ku gama su ba, ba za ku iya ku isa musu ba, wato saboda yawan su kuma saboda daƙiƙancin su. To a taƙaice godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama, mai jin kai, mai rahama wadda a nan duniya ta shafi kowa da kowa. Nan duniya ka gani musulmi da kafiri duka suna nan cikin ni'imar Allah. Ni'imar haske ne, to muna cikinta, ga yini muna tare da su. Na duhu ne, don shine lokacin rufe asiri da lokacin ayyuka da mutum zai yi, lokacin bacci, ni'imar bacci duk muna cikinta tare da su. Ruwa ne ke sauka, to tare muke sha. Iska ne muke shaƙa, tare muke shaƙa. Ba wani abu a duniya da za a yi a ce an keɓe mumini da shi, kafiri ba zai samu ba. Wannan asarin, wato wannan shine ta'asirin suna Ar-Rahmanu din. Ar-Rahim kuwa abu ne wanda yake ya shafi, ya keɓi muminai kurum, waɗanda su suna da siffar dawwama a cikin ni'imar Allah, su ne muminai kaɗai. Saboda haka aka zo da siffar Rahim na wato siffar dawwama kamar yadda muka faɗa. Wannan sura duk da takaicinta bata bar komai ba, bata bar komai ba. Kaga alhamdulillahi rabbil alamin, ta kawo aqida, ta kawo wato, ta kawo aqida, ta kawo batun ibada a cikin rabbil alamin. Shi rabb dai marbub dole sai ya yi mishi ibada. Ta kawo sanin sunayen Allah yadda yake tajalli da su, Ar-Rahmanir Rahim. Wa ta kawo ranar kiyama, Maliki yaumiddin, wato shine sarki mabuwayi a ranar tashin kiyama kuma ranar sakamako. Shi kadai ne sarki mai zartar da komai da komai, mai gudanar da komai da komai a ranar sakamako, shi Allah Ubangiji madaukakin sarki. Iyyaka na'bud, iyyaka na'bud, gare ka kadai muna ibada. Kaga taqdimi da ta'khiri a nan, wato ya nuna wato gabatar da suna, wato gabatar da sunan, wato sunan Allah, wato gabatar da zamirin nan na iyyaka akan na'budu, an nufi ikhtisasi ne da wannan. Iyyaka na'budu, wato kai kadai muke wa bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma daga gare ka kadai muna neman wato isti'ana ko kuma taimako. To a nan wato a bisa gaskiya a nan ka gani Allah Ubangiji ya nuna mana cewa shi kaɗai ne abun bautawa gare mu, kuma shi kaɗai ne abun neman taimako gare mu. Wato wannan shi ake ce masa ikhtisas. Allah kaɗai ya keɓanta da bautanmu, shi kaɗai kuma ya keɓanta da kasancewarsa shine abun tambayanmu, abun roƙonmu. To, ihdina siratal mustaqim. Kaga wannan ijmali, muna roƙonka ya Ubangiji ka shiryar da mu zuwa tafarkinka madaidaici.
Wanne tafarkin su wane ne? Siratal ladina an'amta alaihim. Kaga kissan annabawa da al'ummu, shiryawu, musulmi da kafiri, duk labarai ga baki ɗaya duk sun shiga a cikin nan. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wato tafarkin waɗanda ka jibintar musu da ni'ima, waɗanda ka yi musu ni'ima daga cikin bayinka, annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayinka duk gabaki ɗaya, wato ka shiryar da ni ya Ubangiji bisa tafarkin su. Ghairil maghdubi alaihim, kaga a nan kuma an kawo hazf. Ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin, ghaira siratil maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda wato an yi fushi a kansu ba, wala dallin, ba tafarkin waɗanda su batattu ne ba san abin da suke ciki ba. A taƙaice dai, wato wannan sura ta ƙunshi duk wani abu da ake buƙata cikinta, batun wato wa'ad da wa'id da sana da qissa, duk dai waɗannan abubuwa duk sun zo a cikin wannan sura, kamar yadda dai malaman tafsiri suke faɗa. Ita Ummul Qur'ani da ana bi ɗai da ɗai, to ba za ta bar wani abu da za mu, wato da za a yi magana a kansa ba, ba za ta bar wani abu da ake bukatansa na addini ba, duk ta riga ta kunsa. Bismillah. A'a, natabi Allah. Natabi ahsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. Wato kalmar alif lam mim tana daga cikin wato harufan da Allah Ubangiji ya buɗe wato wasu surori na Qur'ani da su, kamar alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra, alif lam mim ra, alif lam, kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin qaf, sad, qaf nun, irin da yasin, da tasin, da tasin mim. To irin waɗannan kalmomi, irin waɗannan kalmomi duka malami masani ba zai sa kansa wajen dole sai ya fassara su ba, domin Allah Ubangiji da yana so kowa ya san su kuma kowa ya fassara su, da ya bayyana su a wani wuri. Allah ya nuna mana cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. To almutashabihat suna daga waɗannan suna daga cikin mutashabihat. Menene mutashabihat? Mutashabihi shine abin da wato ya zo a kan, ya zo ya ƙunshi ma'anoni da yawa waɗanda ba za ka san su ba, ko kuma ya zo ya shafi Ubangiji, amma kuma ana iya yin amfani da shi kan mutane. Kaga ya kwatanta Allah da mutane. To duk waɗannan abubuwa ya kamata a yi hattara wajen fassara su. Saboda haka ma'abota ilmi masana kamar su Jalaluddin Suyuti sun tsaya akan Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Kana iya samu cikin wasu littattafai kamar yadda aka dangana Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ce Allahu daga wato alif daga Allahu, lam daga Latif, mim kuma daga Malik ko kuma da sauransu. Wa'annan fuskoki ne waɗanda ana karanta su ba sai an dogara da su ba ne, saboda buƙatar isnadi daga gare mu zuwa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas wanda zai ingantar da wa'annan kalmomi, domin ba mu da isnadi. Tafsirin Abdullahi ibn Abbas wanda ake ce masa Tanwirul Miqbas ba shi ya rubuta da kansa ba. Sayyidina Al-Fairuzabadi mai Qamus shine tattara irin fassare-fassare na Abdullahi ibn Abbas waɗanda suka watse a cikin wato littattafai, shi ya ɗauko su ya tara su wuri guda ya sa musu wannan suna domin wato domin mutane su amfana da fassararsa, domin shi ne turjumanul Qur'an kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Dhalika alkitabu, wancanen ka littafi wanda ya nisanci na ƙasa, wanda ya nisanci canzawa ko kuma canje-canje, wanda ya nisanci wato ƙarya, wanda ya nisanci hautsinewa. La raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, babu shakka cikin abin da ya zo a ciki, wato babu kokonto cikin shi, shi kanshi, babu kokonto kuma wajen cewa ya sauko ne daga Allah ko kuma ya zo ne daga Allah. Hudan lil muttaqin, Allah Ubangiji ya saukar da shi ne ga ma'abota tsoronsa, wato ya saukar da shi don ya zama shiriya ga waɗanda suna jin tsoronsa, ma'ana ga muminai. To a nan abin da nake so in tunatar ma makaranta, Zalikal kitabu la raib. In ka ce wannan littafi, wannan shine littafi wanda ya cika, wannan shi in ka tsaya akan la raib, wannan shine littafi wanda ya cika, wanda ya ƙunshi labaran al'ummu da suka wuce, wanda ya ƙunshi shari'o'in Allah, wanda ya ƙunshi halal da haram, wanda ya ƙunshi shari'a da bayanin shari'a da bayanin bata. Wannan littafi ko shakka babu, in ka tsaya kan la raib, ko babu shakka, babu shakka wannan shine littafi. Fihi hudan lil muttaqin, da kwai shiriya cikin shi ga masu jin tsoron Allah. Amma in ka tsaya kan fihi to daidai ne. Zalikal kitabu la raiba, wancanin ka littafi babu kokonto a cikin sa. Hudan lil muttaqin, Allah Ubangiji ya saukar da shi saboda ya zama shiriya ga masu jin tsoron sa. Su wane ne masu jin tsoron Allah? Wa'anda Alqur'ani ya sauka musamman saboda amfanin su. Ko da shike Alqur'ani ya sauka ma kowa da kowa, amma wa'anda za su saurare shi, su fahimce shi, su yi aiki da shi, su ne masu jin tsoron Allah. Amma banda muminai, wane zai amfana da Alkur'ani kamar yadda ya kamata? To a nan muttaqin ya shafi muminai don ya hada su duka. Su wane ne masu jin tsoron Allah a nan?
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To wannan sura, Suratul Baqara, wato madaniya ce, kamar yadda dai suran da muka karanta Fatiha Makkiya ce. To ita Suratul Baqara nan, bisa gaskiya ita ce surar da ta ƙunshi duk wani abu na shari'ar musulunci. Da a ce mutum ya dukufa akan karanta ta da haddace ta da sanin abin da ta kunsa na hukunce-hukunce, da abin da zai tsere masa ya zama kaɗan. Kaɗan ne daga cikin hukunce-hukunce ba ambato su a nan ba. Farko dai ta fara da bayyana wato kasusuwan mutane kashi-kashi, mutane kashi-kashi ne. Kashin farko kashin muminai, kashi na biyu kashin kafirai, kashi na uku shine kashi na munafukai, kashi na huɗu su ne kashi na Yahudawa. Ta yi magana akan waɗannan abubuwa. Yahudawa ko ta ba su fili mai faɗi, ta yi bayanin dukkan halayensu da ɗabi'unsu da miyagun halayensu da miyagun ɗabi'unsu da sharrin da suka yi wa kansu, sharrin da suka yi ubangijinsu, sharrin da suka yi wa annabawansu, sharrin da suka yi wa shari'o'insu, sharrin da suka yi wa halitta gabaki ɗaya. Ba abin da wannan sura ba ta taɓa ba, duk ta yi bayaninsa. Sannan kuma wannan sura ta yi bayani akan aƙida, ta yi bayani akan ibada, ta yi bayani akan shari'o'i kamar su zakka, kamar su azumi, kamar su hajji, ta yi bayani akan aure, ta yi bayani akan shika, ta yi bayani akan shayar da nono, ta yi bayani akan wato cinikayya, saye da sayarwa, ta yi bayani akan sadaka ta farilla, ta yi bayani akan sadakan tatawwu'u, ta yi bayani akan cinikayya kamar yadda na faɗa, ta yi bayani akan riba, ta yi bayani akan bashi da yake gudana tsakanin mutane da mutane. Ba abin da wannan sura ta bari. Duk wani abu wanda yake ya shafi tauhidi, in ka neme shi zaka samu a cikin wannan sura. Duk abin da ya shafi annabawa zaka samu a cikin wannan sura. Duk na daga akida, duk abin da ya shafi rayuwa bayan mutuwa zaka samu a cikin wannan sura. Duk abin da ya shafi littattafan da Allah ya saukar zaka samu a cikin wannan sura. Duk abin da ya shafi wato sallah, azumi, zakka, haji zaka samu a cikin wannan sura. Duk abin da ya shafi gina family ko kuma gida, wato dokokin iyalai, to zaka samu a cikin wannan wato sura, dangane da wato har daga hutuba, neman mace, har zuwa ɗaura aure, sadaki, wato da shika in dalili ya taso, da idda, ba abin da suran nan ta bari dangane da wannan. Dangane da kuma marayu da yadda za a kula da dukiyoyinsu, yadda za a amfani, duk ta bayyana. Dangane da jihadi, suran nan ta yi bayani. Wato ba abin da wannan sura ta bari. Saboda haka a gane, a yanzu ne za mu fara bayanin waɗannan abubuwa da muka ambata. Na farko, kamar yadda dai kun sani, sura ta yi magana akan muminai, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salat. Masu tsoron Allah waɗanda suke, wato waɗanda za su amfana da Qur'ani, su ne waɗanda sun ba da gaskiya, sun yi imani da gaibi. Gaibi dai Allah da sunayensa da sifofinsa da mala'ikunsa da lahira da abin da ta kunsa duk suna cikin gaibi. Mumini shi kaɗai yake imani da wannan gaibi. Wa yuqimuna as-salata, kuma suna tsaye da sallah, ma